Labarin cewa jiya da daddare ƙasar American ta kai wa Iran hari? To, jiya da daddare ƙasar American ta kai wa Iran hari a wannan tsibirin na bakin ruwan Hormuz, inda ƙasar Iran take sa ido da shige da fice da jirage da kuma mai da martani a lokacin da aka kai mata a bakin ruwan Hormuz. Amma kun san wani irin martani Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka? Nan take Jamhuriyar Musulunci ta duba wani base ɗin ƙasar American da ke Kuwait, wani ɓoyayye wanda suka je suna jibge makamai a wannan gurin, kuma suna tsara, suna jibge makamai da na'urori wanda zai dinga yi musu kutse a Jamhuriyar Musulunci da kuma sato musu bayanan sirri. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta yi ta tayar da wannan base ɗin gabaki ɗaya, wanda ta lalata muhimman gurare, wato muhimman gurare wanda aka ajiye na'urori da kwamfutoci da kuma kayayyakin leƙen asiri da kuma ɗakin sirri na wannan base ɗin gabaki ɗaya, ta tayar da shi a jiya da daddare. Amma shiru kake ji kamar shaho ya ci shirwa. Shi yasa muke gaya muku cewa duk duniya, duk wanda ya san wai mu koma Alkur'ani mana. Mutanen nan an san fa cewa babu alƙawari da su, ba za su taɓa cika alƙawari ba, za a taɓa yin amana da su ba tare da sun karya amanan nan ba. Yanzu ku duba, ba a kai ga cimma yarjejeniyar cewa za a tsagaita wuta ba. Jamhuriyar Musulunci ba ta yadda ba, su ma ba su yadda ba. Idan aka je aka duba fa, su ne suke lallaɓar Jamhuriyar Musulunci wajen yadda za a yi yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma gashi nan duk bayan kwana 2, kwana 3 sai sun kai mata hari. Duk da sun san cewa idan sun kai harin fa za a kai musu mugun hare-hare, amma ba sa yadda. Yanzu a iya base ɗin nan kaɗai da aka yi hari jiya, ana da labarin cewa an lalata kuma an kai sojojin Amerika a wannan gurin ba adadi, an kai sojojin Amerika a wannan gurin, kuma ta tayar da shi, kuma tana da yaƙinin cewa duk harin da aka kai ta kira wasu muhimman gurare wanda a ƙasar Amerika take ajiye baya, take ɓoye makamai da jirgin sojoji a nan Middle East, a ƙasashen Middle East, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ambace su kuma ta ce za ta kai hari wannan gurin, wanda suna nan suna ajiye makamai a ɓoye, suna tara makamai a ɓoye da jiragen yaƙi, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ce duk abin da za ku kawo Middle East wai da sunan ku ɓoye mana fa, ta ce kaman a tafin hannunmu kuke. In dai abin da za ku shigo da shi ne kuma ku fita da shi, muna kallon sa, kuma sannan mu da ku shege kafasa. Ta ce mu dai ba za mu kai muku hari ba, amma ku tabbatar da cewa idan kuka kai mana hari, to za mu mai da martanin da sai kun yi da na sanin kai mana hari. To yanzu dai gashi nan sun kai hari a jiya da daddare, Jamhuriyar Musulunci ma ta maida musu martani kuma ta yi musu mummunar ɓanna. Allah ya sa mu dace.
Wa'inda ke nuna an kai muku ku yi ma, ku yama. Yanzu limami ya tashi, jama'a shugabannin ga duk a'a da muka yi musu, duk zuwa muka mi isko su sun ƙi, kowa sai makamai, kowa sai makamai. Kilan ko ni dan ba ni liman da sai in zama kahiri dan iska wawa. Wannan bala'i na samu da shi. Billahi lazi duk wanda ya ma azaba bai kai ka wala yusufu wa saqahu azab wala ku taimaka ma wala yu'azibu azabahu ahad. Billahi lazi duk wani mai tsarmi wallahi bai kai kamar Allah ba. Duk wani mai azabtawa bai kai kamar Allah ba. Yanzu muna ji muna gani, in ban da shugabanni sun zama kahirai la'antacci wawaye yan boko jahilai. Jama'a ku yi hankuri, dan ko malaman mu ga sunan. Yanzu mallamin Izala ciki kamar ya tsaɗi da mota ta miliyan 50, kuma ustaz. In ɗan ɗariƙa ne ciki kamar ya tsaɗe da mota ta miliyan 100, miliyan 50, ustaz. Billahi lazi duk mallamin da haka zai faɗin gaskiya, kuma annabi ya faɗi haka. Shi yasa ga duk inda mun kai taro ba mu jin kunya faɗi, don mun sami security daga ainihin Ƙur'ani. Kakka faɗi abin da an kira ka hukuma ba kai faɗi, kakka faɗi, ka faɗi abin da an rubuce. An ce Jibrilu kai tsaye zo ya zo gaya mu annabi, ya Muhammad, isma shi ita sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za ka ci ka ci, ka yi ƙiba ka yi ƙwari, fa innaka mayyitu, wallahi mutuwa za ka yi kuma ƙasa ta amshi. Wa habib ma shi ita, duk abin da ake so ka so, fa innaka mufariquhu, wallahi sai ka rabu da abu. Yanzu rasuwa bawa Allah gajiya na zo kayan abu ga mallan Isiya, ina baro wurin mallan ya ce har an buga an ce ya rasu. Wallahi ba mu taɓa ganin sauran daga mallan Isiya ba irin wagga. Kaga ɗan kirki kowa na bakin ciki, ku dibe da mun ka taru.
Wai in ba raina hankali ba, mutumin da ko abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa, talakan da ko abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa sai ya yi maula, wanda ala tilas kuna gani duk da ba sa son gwamnatin haka ake bin su da shinkafa ko da taliya, suna zuwa suna wawa suna daka wawa. Wai a daidai wannan lokacin ne wai wasu ke cewa wai kowa neman bindiga.
Wai kowane talaka ya nemi bindiga domin ya kare kansa saboda hare-haren 'yan ta'adda. Wannan iskanci ne da rashin sanin ya kamata. Idan har da gaske kuke, ai ku manya ne, kuma ku sarakuna ne, ko kuma kai mai kuɗi ne, ko kuma kai wani babba ne a garinku ko kuma a ƙauyenku, kai ya kamata ka je ka sayi bindigun. Idan ka sayo bindigun, kai musu rijista, kai komai, sai ka zo ka wari matasa, ka wari matasa, ka tsara su, ka ba su a garinka ko kuma a unguwarka. Amma babu yanda za a yi mutumin da ba shi da ko sile, abincin da zai ci ma ya fi ƙarfinsa, bai san inda zai je nemo kuɗi ba, an hana duk wata hanya da zai je nemo kuɗi, an hana ta, ka zo kana ce mai wai talaka ya kare kansa, duk yanda za a yi nemi bindiga, ya nemi bindiga. Wannan wani irin hauka ne? Ya kamata a ce ku sarakunan da ku 'yan majalisan da ku ciyamomin ko kuma da ku 'yan kasuwan ko kuma ku masu kuɗin, ku ya kamata a ce kun je kun nemi kuɗi, tunda kuna da kuɗaɗen nan. Ku je ku ciro kuɗaɗen nan, ku je ku bi hanyoyin da za ku samo wa'annan makaman. Idan kuka samo su, sai ku zo ku bi duk wani talaka, duk wani talaka da kuka tabbatar da cewa na anguwarku ne ko na garinku ne ko na yankinku ne, a ce ku bashi wannan makaman, sannan kuma ku koya mai yadda zai kare kansa. Amma ta yaya za a yi mutumin da an sace masa komai, an gargaɗe shi a garinsa, kullum yana cikin fargaba, an sa an kakaba masa talauci, kai kuma ka zo ka dinga cewa ai ya kamata ka kare kanka? Wannan aikin banza ne, shirme ne. Ku ba kan kun san an fi shekara nawa ana irin wannan maganar, kun ga abin ya gagara. Ku je ku yi irin, ku je ku yi ira, ku je ku nemo hanyoyi da ku da kuke da kuɗi, wanda kuka tara kuɗaɗe 'yan kasuwa, da kuma wanda suka tara kuɗi 'yan siyasa masu kishin yankinsu da yankinsu, ku ya kamata ku je ku nemo wannan makaman, sannan ku zo ku raba wa talakawa matasa domin kare garinsu ko kuma kare angoyinsu. Amma babu yanda za a yi mutum yana fama da cikinsa, bai ma san yadda zai riƙe adda ba, bai da kuɗin da zai riƙe ko adda a hannun shi, ku je ku dinga ce mai wai ku ya nemi makami. Wannan kawai aikin banza kuke.